Rikici tsakanin Malam Lawal da Aminu J Town, ina gaskiya take? Malam Lawal na zargin Aminu J Town da cinye kuɗin da aka bashi na jinya, sannan da kuɗin da za a bashi na jan jari idan ya samu lafiya. Shi kuma Aminu J Town ya musanta haka, ya ce dududu kuɗin da aka bashi bai zarce 100,000 ba akan rashin lafiyar Malam Lawal ɗin. Sannan yanzun nan zan bar ku da sautin Malam Lawal ku ji ta bakin shi kafin daga baya in sa muku na Aminu J Town wajen wanke kanshi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanku da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Malam. To, ina yin magana ne akan Aminu J Town. Ba wai na yi magana akan Aminu J Town na zage ko na yi wani abu. A'a. Na yi magana ne akan rayin lafiya na da ake kulawa da ni, da mutane suka ba da amana suka ce a kula da ni, gashi nan ka je ka kula da Malam. Kuma ka ɗau alƙawari za ka kula da ni daga nan har in warke, har tsawon bayan na warke za ka ba ni jari da wani abu. To amma ka biyo ni ta WhatsApp kana zagi na, kana ce ni ɗan akuya ne, ni waye, ni waye. Ni ban zage ka ba, kuma ban taɓa zagin ka ba. Kawai na ce ba a yi min adalci ba, ba ka yi min adalci ba. Ka dan ka yi min adalci, ka yi wani abin da ka faɗa, ka zo in gani mana, ko kuma ka ci gaba, ko kuma a'a, malam, kuɗin da mutane suka tura maka ba sun ƙare, don haka ka bi wata hanyar. Ka bani shawara, shawara ka bani, ba wani abu ka ce min ba. Amma ka ce min duka duka abin da mutane suka tura ba su wuce ₦100,000 ba. Ka zo ka bani kuɗi, ka kashe min kuɗi ya fi ₦100,000 kafin ma mutane su tura mu. A ji tsoron Allah. Duniya na fa guda biyu ce, da lahira da duniya. Ka ji tsoron Allah. Wallahi summa tallahi ba ka isa kai mun komai ba a faɗin duniya. Allah shi ne a raye kuma shi zai kashe ni. Allah shi ya ɗora min lafiya kuma shi zai ɗora min rai lafiya kuma shi zai yaye mu. Amin, ka ji tsoron Allah. Za ka koma ga Allah. Kana magana wai karuwa ce ta yadda ni isa na samu matsala da waye. Ka ce duk wasu maganganun da muka je kai ka yi bidiyo ka ajiye. Inda kai ɗan halaka ne, ɗan sunna ne kai, ka fito da shi bidiyon ka ɗora a social media, ka ɗora mutane su tabbatar su gani. Shi na san ka cika. Dan girman manzon Allah a sharing bidiyon nan. Dan Allah, dan annabi. Ni ne naku, na gode, Allah saka da alkhairi.
To fa, rikici ya ɓarke tsakanin Malam Lawan da Aminu J Town. Idan ba ku manta ba, Malam Lawan shine jarumin nan da aka ce ba da lafiya, wanda Aminu J Town ya nema tallafin taimako na kuɗi, wanda da ƙarshe yanzu ya fito a social media ya ce ba a taimake shi ba, kaza kaza kaza, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. To a yau sun yi wani recording a WhatsApp wanda suka yi zage-zage da cin mutunci da menene. Amma ku jama'a masu sauraro, ku tsaya ku ji. Idan kun ji, sai kowa kowa adalci, kowane ɓangare adalci. Me gaskiyar abin? Shin kuɗin an same su ne ko kuma ba a samu ba? Idan an samu kuɗin, tafiyan da aka ce zai yi, kilan bara a sake sakin bidiyon shi ba sai yana gudu yana balbala da gudu. Shin ta tabbata ko kuma yaya ne? Allah ke ba da lafiya, ba wani ɗan adam ba. Tallafi an nema an samu kamar da shi Malam Lawal ke faɗa, amma ku tsaya ku saurari wa'annan recording ɗin.
Ya ka goge? Bai kamata ka goge abin da ka rubuta ba. Ai ba a goge a komai ka sani, ka bar abu evidence. Ni ka tare da abubuwan da ka turo min lokacin da wannan bawan Allah ya fito ya magana a kanka, ka tunanin dan na goge shi? Ban goge shi ba. Ko na rarraba shi gurare daban-daban. Abokai na, ƙanni na, ƴan uwana na tuttura musu, da wanda kuma duk ya kamata a ce na tura musu. Bai kamata ka goge ba. Ya za ka goge abin da ka rubuta? Ai ka rubuta sai ka bar shi a kan abin da ka rubuta ya zama kan evidence. Abin da na faɗa ƙarya ne? Ai ba ƙarya ba ne. Ka fito ka faɗa abin da na ce mana ko kuma ka ƙaryata. Kira nawa ne ma zan ma a waya baka ɗaga ba?
Gaskiya ne, ban yi mamaki ba. Dama lokacin da na je taimakon ka, ina shigowa an gaya mun wane ne kai, an gaya ɗan akuya ne kai, an gaya mun butuli ne kai, an gaya mun duk wanda ya taimake ka sai ka ci mutuncinsa. Su wa'anda na dinga maka bidiyo kana ci, bari in gaya maka wani abu. Duk maganganun da ka yi, Ali Nuhu Ka je ya ma kaza. Kar ka manta, duka bidiyo na maka ka faɗa, na ki posting saboda kare maka mutunci a wajensu. Ina da bidiyoyin duk wasu maganganu da kai akan yan uwanka yan fim. Da na tashi yin magana na ce Malam Lawan ya ce min kaza, wane ya ƙi taimakonsa, ya je wane ya kore shi, wane 10,000 ya bashi, ya je wane ya zage sa. Duka bidiyo na maka ka faɗa. Amma saboda kare maka mutuncinka a matsayinka na wanda baka da lafiya, kuma ina tunanin duk daren daɗewa zaka koma cikinsu, na ƙi posting wannan abin. Kawai cewa ne an ƙi taimakon Malam Lawan, ya ce wane bai bashi kuɗi ba. Ban saka muryarka da bidiyon ka lokacin da kake faɗa ba, saboda ina jiye maka rayuwa, wata ran zaka iya komawa cikinsu. Na ƙi posting, na faɗa da baki. Na haɗu da ƙalubale kala-kala. Ban taɓa taimakon wani mutum a duniya na sha wahalar da na sha irin ka ba. A kan na ce ba a taimake ka ba, aka fito da waƙar da aka ce na zagi Bazoum, aka kama ni. Na je na gama zamana kusan sati, na biya kuɗi aka sake ni na fito, duka a kanka. Kai ba dangina ba, banda wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da kai. Hasali ma harkar da kake ba harkata ba ne, ɗaya daga cikin harkokin da na tsana. A lokacin da na je taimakon ka, babu irin bidiyo da mutane ba su fito sun yi ba. Karuwa ce ta yadda kai a gidan Solo, kai tsinanne ne, kai butuli ne, yan uwanka ma sun guje ka ne saboda baka da hali mai kyau da yan fim. Babu irin zagin da yan fim ba su maka, ina fitowa ina defending ɗinka, ina cewa jama'a su taimake ka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuɗin da mutane suka tura in taimake ka, na kashe maka kuɗin da yafi wannan kuɗin, da sunan Allah na rantsi. Wayar da kake TikTok kake iya zagi na, ni na siya na baka, na sa aka kawo ka Abuja, na kai ka gun baba, da zaka tafi na biya kuɗin mota. Alhamdulillahi, bakinka ya kubce, ka ce ina tura maka 10,000, 20,000. A matsayinka na ubana kenan wanda ka haife ni, ko kuma ni nake bada sauƙi ba Allah ba? Yau akwai wanda zai iya baka dama har ka ci mutunci na? Kai da kanka ka ce min Hadiza Gabon 50,000 ta kashe maka, ita ce ta kowa ƙoƙari a kanka. Ni za ka iya ga dubu nawa na kashe maka? Baba da yake Gwagwalada da yake tura ma 10,000, 20,000, kamar rashin kunya ya kiran yana kuka iya ce min wai dan ka kira shi bai ɗau waya ba, ka kira shi kana mai tsawa, haifansa kai. Duka wannan mutuncin an maka dan waye? Ba dan ni ba. Yanzu Malam Lawan, misali zan baka, misali zan baka a duniya, idan kaga wani yana zagi na, ko da a ce ban ƙara ɗaga wayar ka ba, iya abin da na maka a duniya shi na maka, zaka iya bari wani ya ci mutunci na in kai dan halak ne? In uwarka ba zina ta haife ka ba, in ubanka ba dan zina ba ne, ba zina ya haife ka ba, wannan shine halaccin da kai zaka nuna min? Kai kana tunanin banda dan akuya ne kai zaka iya fita social media ka zubar wa mutumin da Allah ya rufa mai asiri mutunci? To ba kai ba, uban da ya sa ka ma yayi kaɗan, uban da ya sa ka yayi kaɗan, uban da ya sa ka yayi kaɗan. Kana wai ka tura murya waje kaza, ka shiga comment section kan kana da ilimi, ka ji me mutane suke gaya maka. A haka kake tunanin wani zai ƙara fitowa ya taimake ka? Ni da na maka duniya ta sani ma ka butulce min, uban wa zai taimake ka? To ka shirya, haka zaka mutu in dai haka halin ka yake. Shege matsiyaci, dan wahala, dan tsinannu, dan da bai gaji arziki ba, bai san abin arziki ba. In dai haka halin ka yake, wallahi tir da halinka. Wallahi ban taɓa taimakon wani na ɗora hannu aka nayi da na sanin saninka a duniya ba sai yau. Yombo ya cuce ni da ya ce in taimake ka. Yombo ya zalunce ni da ya haɗa ni da kai. Yombo ya zubar min mutunci, ban ga laifinka ba. Laifin wanda ina zaune ina zaman zama na ya kira ni J Town, dan hasken fuskar Annabi ka taimaki wani bai da lafiya, an ki taimakonsa. Ba laifinka ba ne, laifinsa ne, shi ya cuce ni. Da barin ka yayi lokacin da na je gidanku na same ka, ko hannunka baya motsi, kafarka bata motsi, don gutsun uwarka na fara ɗaukan kuɗi. Lokacin da na fara ɗaukan kuɗi na ce ka tura a fara siya maka magani, ubanka ne ya posting ɗinka ko ubanka ne ya bani kuɗin? Ubanka ne ya posting ya bani kuɗin? Lokacin da na fara taimakon ka na je gidanku kafin in ma bidiyo, ubanka ne ya ban kuɗin? Shege ɗan tsinannu wanda bai gaji arziki ba, ɗan wahala, ɗan haramun. Kar ka manta fa, na san da karuwa ce ta yadda kai a gidan Solo fa na taimake ka. Karuwa ce ta yadda kai a gidan Solo na taimake ka. Babu irin zagin yan fim da baka yi ba da yan Solo. Su Murtala Small sun ci amanar ka, sun ki taimakon ka, tsinannu ne, ba abin da ka faɗa ba. Ina da bidiyoyi, ina da muryar ka. Kar ka manta ce min kai na Buraska fa neman kuɗi yake da kai. Kai da kanka ka ce min na Buraska neman kuɗi yake da kai, ya nemi kuɗi da kai ya ƙi baka, macuci ne. Kai da kanka ka ce min Tijjani Gandu macuta ne. Kai da kanka, kar ka manta, kai ka buɗe baki kake ce min Abdul Aman mai kwashewa a baka da lafiyan ya ɗauke ka ya ja ka wajen aiki ya ƙi taimakon ka. A'a, A wajen aikin shi ma ka faɗi, ya ƙi taimakon ka, tsinanne ne. Duk ina da bidiyo, sai na cikin dun uwar da ta haifi uwarka, yana nuna maka kai baka saka zubar min mutunci ba, dan tsinannu, dan wahalallu.
To mutane.
To jama'a, kun ji ta bakin kowannensu, yanzun nan sai ku yi alkalanci ku ga ra'ayoyinku, wane ne kuke ganin mai gaskiya a cikin wannan lamarin.